Gura wata fasaha ce ta kamun kifi wadda take ta aro daga wata ƙasa, kuma ta samu ne a sakamakon kasuwancin hanyar Sahara, wato Trans-Saharan Trade a Turanci, da ake gudanarwa a can baya tsakanin ƙasashen Afirka da Larabawa. Gura wasu sun fi kiranta da Mali, saboda fasaha ce da aka koyo daga can ƙasar Mali. Wannan dalili shi ne ya sanya aka yi mata laƙabi da sunan ƙasar. Ana amfani da ita wajen kamun kifi ta hanyar sanya ta a cikin ruwa domin kamun kifi. Gura tana da lokacin amfani da ita, wannan lokaci kuwa shi ne lokacin damina, domin ita dama galibi an fi yin ta ne domin kamun tarwaɗa, ita kuma tarwaɗa lokacin daminar take yin barbara. Da zarar namijin tarwaɗa ya biyo ta mata, to za ta nemi mafaka a gefen ciyawa-ciyawa. To garin neman mafakan da ta dunguri gura, ta ji ƙofa sai ta afka ciki, to nan fa mazan za su yi ta shiga ciki. A wasu lokutan ma akan kama macen a sanya ta a ciki domin janyo hankalin mazan.
Sunana Bashir Ali, ina sana'ar su. Na ɗan kai shekara 8 ɗin nan haka. Wannan ita ce ana ce da ita gura. Amfaninta kamun kifi ake da ita. Mu dai inda muka sa inda sunan take ake a wajenmu gura. Amfaninta muna yin ta ne don kamun kifi. Sai kuma shi wannan zare ina siyo shi ne a kasuwa. Da wannan sunansa ragai zaren. Sai kuma ƙwallon zare. Sai kuma wannan bakin nata muke kiransa zagai, inda kifi ke shiga. Itace muna saro shi ne a nan wajen ƙofar Kabuga, ko mun ce Gadon Ƙaya. In na saro shi ina sassara shi kamar haka, ina kuma naɗa shi kamar wannan. Itacen na sunansa tsa. Idan mun saro shi muke ɗaɗɗaura shi muke mai da shi kamar haka. Aikinta akwai zama. Don a yau in na zauna ƙarƙari in yi guda biyu ko uku. Idan na zauna zan fara ɗaura wannan gare-garen. Sai na ɗaura su sun miƙe tsaye guda biyu. Ɗaya tsakiya shine wannan. Ɗaya kuma wannan na ukun shine wannan nan sama. Amfaninta ana kama tarwaɗa da ita, ana kama su gaiwa, duka ba irin kalar kifin da ba a kama da ita. Idan su gaiwa ce wasu suna sa ƙashi a ciki, ko kuma mushen kifi da mai wari haka. Idan kuma tarwaɗa ce ba a sa mata komai. Idan kuma karfasa ce ana sa mata abinci kamar tuwo ko fura. Ana ajiye ta ne a cikin ruwa, a misali kamar haka. Za a sa mata dutse a ciki saboda kar ta murgina. Da lokacin kamar yanzu lokacin damuna, da shi ne aka fi amfani da ita. Ana amfani da ita, wasu sun fi amfani da ita da damunan nan saboda kama tarwaɗa. Sai dai in ka saka yanzu da safe, gobe da safe ka zo ka ɗaga, ka juye ka ga abin da ka kama, baya fita. Sai dai in ɓera ya fasa shi, shi ne ba ka zo ka samu komai a ciki ba, in ɓera ya fasa. Amma in ɓera bai fasa ba za ka zo ka samu, za ka samu bakin rabonka. Ɓera wani zubin idan ya yi nutso, idan ya shiga ruwan yana kwankwatsa mana zaren. Shi ne dai ka zo ka samu, in ya kwankwatsa shi sai ka zo ka samu kifin duk ya fice. Idan ko bai kwankwatsa ba, za ka zo ka samu kifinka da akwai a ciki, kifi a ciki. Ka ɗaga ka juye.